Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda ya kamata a ce, mai sauraro, a yanzu haka idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa dangane da rashin tsaro da kuma 'yan ta'adda a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin akan irin abubuwan da suke yi. Kamar yadda mai sauraro ka sani, a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna fitowa su yi kuka akan matsalar tsaro a ƙasar Nijar ɗin. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa a yanzu haka ya kamata a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya fi bawa fannin tsaro lokaci da kuma damarmaki akan yadda mutane da yawa suke maganganu a kai. Domin wasu da yawa suna ganin cewa yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kamata a ce abin da ya kamata a mai da hankali a kai sosai shine fannin tsaro. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa a yanzu haka ya kamata a ce a godewa shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, domin idan har ba shi ba, a yanzu haka babu wani shugaba wanda ya mulki ƙasar Nijar ya abubuwan da ya yi. Sai dai kuma ba za a rasa magabata ba waɗanda suka mulki ƙasar Nijar ɗin. Amma kuma a halin yanzu akan mulkin farar hula da aka gudanar a ƙasar Nijar, wasu da yawa suna bayyana cewa ƙarar mulkin sojan da aka gudanar na yanzu, wato kuma mulkin Abdurrahman Tchiani, domin duk wanda yake bibiyar al'amuran da yake faruwa a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar zai tabbatar da cewa ana samun ci gaba a wasu yankunan, haka zalika a wasu ɓangaren ana samun ci gaba, wani ɓangaren ne za ka ga cewa ana fama da rashin tsaro. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma dai muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwa Nigeria, wallahi ƙasar mu tana cikin menace. Ƙasar mu tana menace, ƴan uwa. Muna kira ga 'yan Nijar mai da hankali, amma kafin haka ina so akwai wasu audio da za a saurara muku, bidiyo yana yi wa bidiyon important. Assalamu alaikum.
Ya kwana biyu ya iyalanku? Muna muku fata alheri. Na aika wani message ga shi nan. Wallahi mutane sai kowa ya tashi tsaye, sai kowa ya kama, kuma a tashi da kwana. Ai ta roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Wallahi wanne mai nasi. Wanne mai nasi. Bisa harkar ta'addancin nan. A nan centre d'instruction wanda aka yi na soja wanda aka gina daga Raɗa. Lieutenant da annan cewa akwai drone biyu da ka kewaye wurin nan so uku ga dare. Daga ƙarfe 8:30 zuwa 9. Shi komo wajen 11 zuwa 12. Can kuma zuwa ƙarfe 2 na dare zuwa ƙarfe 3 kuma shi komo. Duk tambayoyi kwamandan wanda ya kire ni. Ya ce wallahi ba na gwamnati ba ne, ba nasu ba ne. A kiyaye.
A faɗa ma mutane su hankalta su. Nan da dare na tashi wajen ƙarfe 10:30, ina zuwa da gara ɗa 11 da wani abu. Sai da ni ga hakimi na faɗa mai, kuma wani sake mun fita tare da AD da SJ hankali muka tare da mutane muka faɗa musu. Abin ba na wasa ba ne a bar ƙyalewa. In an ka ga baƙo, da Allah a faɗa min iko mahi kusa gare ku jama'a. Al'amarin na bai da kyawu. Wallahi ba lokacin da ina ba ne yanzu. Da mai sa na yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. La famille, barka da wuni, fatan dai kowa na. To wanga abu da na aika dai, an ka ce yau ƙarfe 11 da minti 56 a yau, 'yan ta'adda environ 1000 zuwa 'yan ta'adda 1000 sun ka hito da Nigeria. Da sun ka hito da Nigeria kuma suna nan wajen CDS ta Konni, kusan wajen Konni suke da gabas. Wala Atlantique di Nigeria, sun hito da Nigeria. An ka ce kuma sun rabu kashi biyu. Group na farko mutum 500, ɗan ta'adda 500, an ka ce suna nan kuma zuwa Tawa, su da suna wajen Tawa. Kuma sauran kuma sun kama hanya sun rarrabu zuwa Nyame da su ta Nyame, 'yan ta'addan da 1000. Wala kuma yau ƙarfe 11 da minti 50 an ga wasu moto 40 wajen Gurbilla cikin commune ɗin Alela tamu kenan. Wala sannan kuma sauran sun rarrabu, wasu sun yi wajen Filinge, wasu sun yi wajen Abala, wasu sun yi ina, kuma duka nuhin su manuhansu su haɗu wajen ma wani dajin da ake ce ma, ga sunan dajin. Wankama, Wankama.
To, alhamdulillah, saboda kada bidiyon ya yi tsawo, ina son nima in yi ɗan tsokaci. Nuna ma 'yan Nijar da cewa menan sikin da muke cikin shi ba ɗan kaɗan ba ne. Kenan il faut Nijar mu zama idon ƙasarmu. Sannan ina kira ga société civile. Kun san yadda muka yi baya lokacin da aka kori Faransa. Ya kamata a ce kun yi hiya da haka nan a wannan lokacin da muke ciki. Mu hito duka, duka inda wani rumfa yake na Nijar, bai kamata a ce yau matasa Nijar kun yi kwana ba. Mun ita ce an ce muna da mun hi ko ina matasa, to yanzu ne matasa ya kamata ku gwada mu cewa ƙasar ku tana da matasa, maza da mata. Matasa ya kamata a ce yake a Nijar ana kama shi kamar yadda muka yi ƙasar Burkina na iso ga wani minista yi. To mu tare mu dai na suke tsoro ba hukumomin mu suke tsoro ba, sun yi jin tsoron mu mu civil bisa ga hukumomin mu, kusan da wannan. To kun gani wannan abin da kuka gani Union European sun kai na wannan zaɓen da suka yi, wallahi wani abu ba ne, neman preuve ne. Haka nan na suka wa Kadafi, sai da suka yi irin wannan neman waɗannan preuve ɗin. Za su makami da shi, su ce ai an nemi yarda ƙungiyar duniya ta ba su izini, kuma ƙungiyar duniya ta yarda da su zo su haɗa muna. Kun ga yadda suka wa Venezuela kwanakin gaba da daɗewa. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasa aka zo aka ɗauki aka tayar da shi, babu wata magana har yanzu. Kamar kinan kun san cewa yanzu a gaskiya ta aka aiki da ba, intérêt kawai ne. Wannan intérêt kin Faransa ne yayi menace Faransa, su da kansu sun sani, amma abu ne wanda ba su iya tuwa su.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, Na san cewa za ka fito ka ƙara tofa albarkacin bakinka a matsayin yadda ka saurari waɗannan labarai a yanzu haka. Domin mutane da yawa a yanzu haka suna ba da shawarwari mabambanta a kan irin al'amuran da suke faruwa a yanzu haka a ƙasar ta Nijar. Wanda fatanmu a kodayaushe shi ne ƙasar Nijar ɗin ta samu ci gaba. Duba da irin yadda maƙiyan ƙasar Nijar ɗin a yanzu haka ba sa fatan alkhairi a kan ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Kuma ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar a yanzu haka babban burinsa shi ne ya ga cewa an samu ci gaba. Wasu da yawa burinsu kenan a samu ci gaba, wasu kuma da yawa a yanzu haka ba su da burin a samu ci gaba saboda ba sa kishin ƙasar Nijar ɗin. Duk wanda yake bibiyar al'amuran da yake faruwa a halin yanzu zai tabbatar da cewa duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Nijar yana jin daɗin mulkin shugaban ƙasar Nijar, amma kuma mafi akasari waɗanda za su fito su ce ba sa jin daɗin mulkin shugaban ƙasar Nijar, za ga cewa suna magana ne akan rashin tsaron da ake fama da shi. Kuma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka ba iya ƙasar Nijar ba ce ba ake fama da wannan matsalar tsaron. Ƙasashe da yawa, musamman ƙasar Najeriya, ƙasashe ma suna fama da wannan matsalar tsaro, ba iya ƙasar Nijar ba ce ba ake fama da wannan matsalar tsaro. Muna fata Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya yi mana maganin waɗannan 'yan ta'adda da suke kawo farmaki a kodayaushe. Domin mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka abubuwan da suke yi ne yake sa mutane da yawa suke firgita, kuma a kodayaushe suke tunanin cewa za a zo a cin musu. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke bayyana cewa ya kamata a ce a ba wa fannin tsaro gudunmawa sosai domin a ga cewa an kawo matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.